أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har kullum sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na gidan wannan talabijin Tilawa Online TV, wanda yake gabatar da shirye-shirye akan abin da ya shafi magunguna da tsire-tsire da mayuka da kuma abinci magani. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ci gaba da yi mana jagora domin tsarkin sunayensa. Magunguna ne guda uku muka zo muka da su wanda za a yi amfani da shi domin a samu waraka cikin yarda Allah. Kowa ya san me ake nufi da man kaɗanya. Shi dai wannan man kaɗanya yana amfani a jikin ɗan adam matuƙar gaske. Ga wasu abubuwa da za mu faɗa domin a samu sauƙi a cikin waɗannan magunguna. Ga mai fama da ƙyafsi da maƙero da kuma ƙurajen aski, wanda idan mutum ya aski za su fito masa, kaga wani ɓulu-ɓulu kamar wake, sannan wani za ka ga ƙyafsi ya ɓata masa fuska har da jiki da maƙero. To ku saurara domin mu gaya muku yadda za ku yi amfani da man kaɗanya da sauran wasu mayuka da za a yi amfani da su a magance wannan matsala ta wa'annan cututtuka. Ga mai fama da matsalar ƙyafsi, zai samu man kaɗanya, sai ya samu man habbatus sauda, sai ya samu man kwakwa, sai ya haɗa su guri guda. Duk inda wannan ciwo na ƙyafsi yake, wannan ko a ƙirji ko a jiki ko a fuska, to mutum zai riƙa shafa wa'annan mayuka da aka ambata, insha Allahu rabbi ƙyafsi zai warke. Ga mai fama ga maƙero, zai samu man kaɗanya, sai ya samu man zaitun, sai ya haɗa su guri guda ya cakuɗa. Duk inda wannan maƙero yake fitowa, ya riƙa dangwalar wannan mayuka da ya haɗa na man kaɗanya da man zaitun yana shafawa a wannan guri, insha Allahu rabbi za a samu waraka a kan maƙero. Sai abu na gaba, sai mai fama da ƙurajen aski da muka yi ambata. Mai fama da wannan ƙuraje na aski zai samu man kaɗanya. Akwai wani mai yana nan ana sai da shi a wajen masu sai da abin da ya shafi da duk wa'annan kayayyaki da muke faɗa, ana kiran shi man ikilil jabal. Man ikilil jabal. To mutum zai samu wannan man, sai ya samu man kaɗanya. Idan ya samu man kaɗanya, sai ya samu man kwakwa, sai ya haɗa su guri guda. In dai matsala ce ta aski, to mutum zai ɗebi wannan mayuka da aka faɗa sai ya riƙa shafawa a duk inda wannan ƙurajen aski suke fitowa. Bi iznillahi rabbi za su mutu cikin yarda Allah. Wannan su ne kaɗan daga cikin amfanin man kaɗanya da muka kawo wanda zai muku amfani a jiki cikin yarda Allah. Da fatan kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi, sai mun haɗu a wani makon.